Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 5. Haka ta rufe bakinta ba tare da ta ce komai ba, ba kuma don ta rasa abin faɗa ba. Kallonta yake yi wanda saƙon kaɗan idanunsa suka fara canza launi, yana lumshe su. Aiko tana ganin haka ta karance shi, ta yi wuf ta miƙe tsaye, ba tare da ta wahala ba don ya sassauta riƙon da ya yi mata, sakamakon kasalan da ke shigar shi a hankali. Za ka yi latti fa baban Nana. Ta ɓata fuska ta ci gaba da. Cikina na murɗawa wallahi wash. Shi ma miƙewa ya yi, fuskar shi da ɗan damuwa. Duk da ya san ƙarya take yi. Sorry, ki je ki sha magani ki kwanta, kin ji? Gyaɗa mishi kai ta yi, tana cije leɓe. Sai da ya kai ta ɗakinta, ya kawo magani ya bata, a tafau ita ba za ta sha ba. Bai tilasta mata ba, ya tafi bayan ta kwanta. Falon Adam ya shiga ta gaishe shi, ya amsa ta ce, Baban Nana, ina son zuwa gidanmu da yara wuni in zan samu. Ki bari sai zuwa next week Saturday. Gobe Monday suna da makaranta. Tashin zafi zai muku wahala. Kin ji? Na ji. Ba komai ko? Mm. Ta faɗa kan ta shige ɗakinta. A ranta tana jin haushin hana ta zuwa da ya yi. Sai ka ce shi ne mai shirya mata yaran? Ko mai tashin su? Tukunna ma ina ruwan shi? Wannan kenan. Bayan wata ɗaya, shirye-shirye ake gudanarwa a kowane sashi, kama daga gidansu amarya da ango, har da ƙaura zuwa sabon gidansu. Tangamemen gida ne na gani na faɗa, wanda dama Anwar ya daɗe da fara ginawa. Kana shigowa za ka fara arba da faɗin mai gidan, wanda upstairs ne. Falo biyu ne, na farkon wanda yake babban gaske, wanda faɗin saruwarsa ma ɓata lokaci ne. A cikin falon akwai ɗakuna biyu, sai stairs da zai haura da kai sama. Can saman ma falo ne babba, amma bai kai na ƙasan ba. An ƙawata shi, shi ma ba laifi. Ɗakuna uku ne a cikin falon da kayan ɗakinsa set a ciki. Sannan kuma akwai study room. Ta falon ƙasa akwai ƙofa da zai sada ka da cikin gidan. Bari mu dawo baya. Daga faɗin mai gida wanda yake gefen dama, za ka hango wani dogon lungu mai flowers gefe da gefen shi. Ta nan za ka bi ya sada ka da cikin gida. Fat uku ne daban-daban wanda duk yanayin tsarinsu ɗaya ne. Falo babba wanda ya cinye saitin kujeru biyu da dining area, sai three bedrooms da kitchen mai haɗe da ɗan sito. Ta bayan ginin ɗakunan kuma lambu ne da aka shuka bishiyoyi har da abin marmari, sai kuma traditional kitchen wanda yake ɗan babba. Ana washe gari za su dawo gidan, Anwar ya kawo su Adama kan kowace ta zaɓi inda ya mata. Adama ta zaɓi na farkon wanda yake ta hannun dama. Nazifa kam ruwan ido ta yi, ta yi ta yi har ƙarshe ta zaɓi na tsakiyan. Aka bar wa amarya na ƙarshen gefen baku. Oyo State. Kudirat kamin hijabi na maza maza. Wani a ciki, ‘yar uwa. Kowanne ai hijabi ne, kawo min kawai. Tana saka takalmi ta zira hijab ɗinta da Kudirat ta kawo mata. Ta dubi mamanta wacce take yanke ganyen ugu ta fara magana cikin yarensu. Mama, zan tafi. Yau ma sai Anti Mansura ta yi mini faɗa. A dawo lafiya. Allah ya tsare ki daga ido mara kyau. Amin mama, na gode. A wajen gidansu ta tarar da babanta cikin mutane da alama yau ma gardama yake rabawa. Har kasa ta tsuguna ta ce mishi za ta tafi. Hannu kawai ya ɗaga mata don hankalin shi na kan matar da ke magana tana kuka. Ta dubi sauran mutanen ta ce, "Ina gaishe ku." Da sauri ta bar gurin don ba ta son ta yi latti. Tana isa ta duba agogon hannunta ƙarfe 4:37 na yamma. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta tura gate ɗinta ta shiga gidan. ‘Yan mata biyar ne zazzaune a kan fararen kujerun roba. Yayin da wata mace wacce za ta yi kimanin shekara 44 zuwa da biyar zaune ita ma kan kujera tana fuskantar su da ɗan stool a gabanta mai ɗauke da wasu littattafai. Matar ce ta fara ganinta da yake ita ke fuskantar gate ɗin. Latti, latti koma. Matar ta faɗa tana aika wa Sa'adatu harara.
A hankali ta isa gurinta, ta durƙusa ta gaishe ta. Anti Mansura, wasu abokanai ɗina ne suka kawo mini visit, to ba su tafi ba ne sai yanzu, a yi haƙuri. Ki je ki zauna, punishment ɗinki yau shine wanke toilet ɗin su Abdulhakim. Dariya Sa'adatu ta yi har ta toshe hanci. Sauran ma suka dara, cikinsu ta shiga ta zauna a kan seat ɗinta, kana ta zuba idonta da hankalinta kan Anti Mansura. Sa'adatu, kafin ki zo mun yi magana akan yadda ake wanke undies na oga. So da yake ba wani dogon sharhi ba ne ya sa kika yi missing. Za mu ci gaba da next babinmu in ya so in miki bayani daga baya ko? Gyaɗa kai suka yi suna sauraron ta. Ta ci gaba da magana. Abin da ya sa matan Arewa ke tsoron kishi da mu kenan, saboda mu a kowanne fanni na tattalin miji da kuma biyayya mun ƙwarance, babu inda mai gida zai yi kuka da mu. Kuma ba ma saurin fushi, jiji da kai ko raini ga mazajenmu. Duk wani abu da muka san zai sa su farin ciki, muna yin shi, muddin bai kauce wa shari'a ba. Mutumin da zai kawo ki gidan shi, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya biya miki dukkan buƙatunki na yau da kullum ta hanyar gumin shi, ya so ki, ya so ‘ya'yanki da danginki, kuma aljannarki na ƙarƙashin shi. Kallonsa Anti Mansura ta yi ɗaya bayan ɗaya, tana jin daɗin yadda kowannensu ya tsumu da maganganunta, kana ta ci gaba. Shin wani mutum za ki daraja, ki mutunta bayan iyayenki, in ba wannan bawan Allah ba? Shin da me za ki saka masa akan tarin hidimominsa a kanki? Wane abu za ki masa ki nuna jin daɗin gare shi? Waɗanne abubuwa ne? Waɗannan abubuwa kuwa su ne: abu na farko, haƙuri, ladabi da biyayya, sadaukarwa, mutuntawa, juriya da taimako. Abu na biyu kuma za mu yi magana a kai shi ne godiya ga miji. Ko daga tasowanku a gida, kuna ganin example yadda iyayenku ke godiya ga babanku. Namiji baya jin daɗin ya kawo abu na ci, sutura ko na amfanin gida, ki karɓe babu godiya. Ba fa ke kika nemo masa kuɗin ba. Eh, duk da cewa haƙƙi ne a kansa ya sauke, ana so ke kuma ki nuna masa jin daɗinki ta hanyar masa godiya da kuma kalamai masu daɗi. Fuskarki kuma koyaushe ta kasance cikin murmushi. Sa'adatu, ke da Maryam ku fito, ku gwada mana yadda ake yi. Sa'adatu ta yi sauri ta ce, "Ni ce miji?" A'a, ke ce mata, Maryam ita ce miji, cewar Anti Mansura. Gwalo Maryam ta yi wa Sa'adatu, ta yi ɗan nisa da ita, ta fara taku kamar namiji, har da wani fuskewa. Dariya sauran suka saka, Anti Mansura ta kalle su, da ƙattun idanuwanta suka kunshe dariyar, suna yi a hankali. Suna gamawa aka ɗau tafi lokaci ɗaya ana dariya. Don abin kamar da gaske, kuma sun isar da saƙon da ake son isarwa. To kamar yadda kuka gani, haka ake son kowace take yi wa mijinta a yayin da ya kawo ya dawo gida, kuma ta karɓi abin hannunsa. A haka suka ci gaba da lakca har ƙarfe 5:30 ta yamma. Aka tashi, kowa ya kama gaban shi. Sa'adatu har ta isa bakin gate da ƙawarta Maryam. Ta mamance kan za ta tsaya a mata lakcar da ta yi missing. Sa'adatu, Sa'adatu! Anti Mansura ke kwalla mata kira. Ta juya, Maryam ta doki kafaɗarta ta ce, "Ki je a koya miki yadda ake wanke gajeren wando. Ke kam har da practical, don na Abdul Hakim ma za a baki ki wanke." Wasu ‘yan mata biyu da ba su tafi ba suka kwashe da dariya. Maryam na taya su. Bata fuska Sa'adatu ta yi, ta zagaye kanta da hannunta ta ce, "Wayyo Allah, wallahi duk jikina ya mutu." Ba su kula ta ba suka wuce. Maryam na cewa, "Ki ajiye min miyar ugun ɗin mama, ɗazu na ga Shaidu yana saya a kasuwa." Kamar ta mayar mata da martani, amma sun yi nisa ba yadda za a yi, ta ɗaga murya.
Dan a ganinta mace mai aji da daraja ba ta ɗaga murya cikin jama'a kamar namiji. Cikin gida ta koma ta samu Anti Mansura na kicin. Har ciki ta shiga ta same ta. Na ɗauka aikin tafi ne, ke kam Sa'adatu Allah ya shirye ki, abin nan fa ke za amfana, amma sai ki dinga wasa? Irin ki da za ki shiga babban gida da kishiyoyi biyu, me ya kamata ki yi? Ki mai da hankali ki san yadda za ki zauna da mijinki. Ki tarairaye shi, ki kula da shi, ki sauke dukkan nauyin da ke kanki don cin moriyar duniya da lahira. Yanzu aurenki saura sati 3, amma har yanzu ban ga kin ɗauki komai serious ba. A hakan kike tunanin za ki sato zuciyar mijin naku? Sosai Anti Mansura ta yi mata faɗa, wanda ba ƙaramin tasiri ya yi a zuciyar Sa'adatu ba. Sai da suka fito falo, Anti Mansura ta fara bayani. Da farko, ya kasance kina da special guri da za ki dinga ajiye wankakkun da na dattin kaya. Kar ki bari sai kun ƙare ki ce za ki wanke. A'a, da kin ga set 5 zuwa 6 sun haɗu sai ki jiƙa su da detergent da Dettol, boxers daban, singlet daban. Minti 30 ki bi ki wanke su tas-tas. Akwai liquid ɗin nan da ake zubawa a ruwan ɗauraya, Comfort, yana da ƙamshi sosai. Ki sanya su a rana su bushe, duk sauran ƙwayoyin cututtukan za su mutu. Kina ɗaukowa za ki ji yadda suke ƙamshi. Daga nan ki goge masa, ki jera masa inda ya dace, ki feshe su da turaren da kika fi amfani da shi. Ina mai tabbatar miki duk lokacin da ya ji wannan ƙamshi zai tuna da ke cikin jin soyayyarki da son kasancewa tare da ke. Kuma ko da ya yi ni da su ba za ki ji yana tashi tashin tsamu-tsamu ba. Amma don Allah kar ki bari yana maimaita su, don akwai maza masu saka undies kwana 2 sama, kamar yanda ba za ki maimaita pant ɗin da haka kika saka ba. Haka bai kamata ki bari shi ma ya maimaita nashi ba. Hakan na jawo infection, wanda su maza bai cika nunawa a jikinsu ba, kasancewar a rufe suke, amma akwai ta a jikinsu wanda idan tafiya ta yi tafiya tana jawo musu illa sosai. Sai ki ga mace na tsaftace jikinta tana kare dukkanin abin da zai jawo mata infection. Amma ki ga yana kama ta wani lokaci, za ki iya ɗauka ne daga jikin partner ɗinki, wato mijinki, dalilin barin shi da kike yi da ƙazanta a can. Kuma ba sai na faɗa miki illarta ba, Sa'adatu, tunda na san kin san har zaman aure tana hanawa. Kin karanta wannan fannin a school. Kuma ga shi lakcan ya yi mana daidai da kiran sallar magariba da aka fara. Tashi Sa'adatu ta yi tana cewa, zan tafi gida kafin gari ya yi duhu. Ki bari mu yi sallah. Sai Abdul Hakim ya kai mu, ina son ganawa da mamanki. To shi kenan. Sa'adatu ta ba ta amsa tana shirin shiga toilet ɗin da ke falon. Abdulhakim ɗanta na fari na gurin Anti Mansura ya shigo da sallamarsa. Ya girmi Sa'adatu da shekara 2, hakan ya sa tsakaninsu tsokana ce sosai. A sa'a, ki shiga na ɗakin mama, ni zan shiga wannan ɗin. Ba za ka shiga nan ɗin ba, ba zai yiwu ku ɓata naku sannan ku zo ku ɓata mini nawa ba. Ƙazamai kawai. Amma dai ma kin san yarinyar na raina ni za ta yi, kina faɗin haka a gabanta. Kuma ai kin san su toye ne masu ɓatawa. Yau dole su wanke mana toilet ɗinmu, komin dare. Ku dai kuka sani, idan ka yi sallah za ka kai mu gidan antin Kubura. Fita ya yi yana kiran ƙannensa bayan ya aika wa Sa'adatu harara, ita kuma ta masa gwalo. Suna sallah ya kai su a mota. A falo suka tarar da babanta da mamanta suna zancen kawo kayan aure da za a yi. Gaishe su Anti Mansura ta yi bayan ta samu guri ta zauna. Sa'adatu kuma ta haura sama zuwa ɗakinta. Fafa ya gyara murya ya ce, al'adunsu da namu ba ɗaya ba ne. Idan aka ce za a na kowanne sashi, abin zai yi yawa. Ba na son wani bidi'a. Na faɗa musu su bar kawo wannan kayan tunda nata ne, in ta je ta same su a can. Zirga-zirgan zai yi yawa ga guri da nisa. Mama ta gyara zamanta ta ce, wannan haka ne Fafa, Tijjani, kuma bayan haka su sake dawowa ɗaurin aure? Ai ɗawainiyan za ta yi musu yawa.
Fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya. Ba a kashe kuɗi a biki, sannan aure ya ƙi zama ba. Gaskiya ne. Ɗazu ya kira ni, yana min bayanin cewa ya gama ginin gidan shi, ya saka mata komai akan ba sai mun wahalar da kanmu ba. Yaron akwai ƙoƙari da zuciyan yi. Sallama da ake yi a waje ya sa Fafa ya amsawa. Ya fita cikin gida, daga nan kuma bai dawo ba. Anti Kubra cikin ji abin arziki ko? Cewar Anti Mansura bayan ta koma kusa da mama tana murmushin farin ciki. Mama ita ma da murmushin ta amsa mata ta ce, Alhamdulillahi, sai ki ci gaba da mata faɗa, ta zauna a gidanta lafiya. Muna kan yi Anti Kubrat, dama kan gyaran jiki da za a mata na zo mu yi magana. Ta yi gayyanta duk a wannan satin. Daga nan ba na son ta leƙa ko'ina ko ƙofar gida, zan gyara ‘yata ce, zan gyara ta sosai. Daga nan suka ci gaba da magana kan bikin har Fafa ya shigo, aka ci gaba da shi. Sa'adatu na shiga room ɗinta ta samu wayarta da ta jona a chat yana ringing. Ganin sunan Ceri ɗinta ya sa ta ɗauka haɗi da sallama. Amsawa yayi ya ce, Amarsu ina kika shiga ne? Na yi ta kiran ki baki ɗauka ba. Sorry dear, na je gidan Anti Mansura ce. Ba dai ka jima kana kira ba ko? Afwan, na saka ka wahala. Murmushi kawai ya yi. Ya shafi ƙeyarsa. No, baki wahalar da ni ba, Amarsu. Sai dai na yi kewar ki sweet, na yi kewar sweet voice naki. Au, ni ma haka wallahi Ceri. Ina yara na, har yanzu ka ki bani in gaisa da su. Su ne za ki gaisa da su, yanzu ban koma gida ba ne. Kullum haka kake faɗa, in dai na zo za mu haɗu da su, amma har yanzu baka koma gida ba? Gaskiya ni dai ba zan yadda kana kaiwa har haka a waje ba. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Murmushi ya ce, Idan kin zo sai ki yi ƙoƙarin canza ni. Zan ji daɗin hakan kuwa. Ka shirya kuwa? Sa'adatu za ta kasance da kai koyaushe, za ta kuma kasance farin ciki a gare ka. Wannan kenan. Biki bidiri. An yi biki lafiya, duk da Anwar ya saka komai kama daga furnitures da kayan kicin bai hana iyayenta jintarsu ba. Su ma, gefen amarya haɗaɗɗen walima kawai aka yi ranar Friday, Saturday, kuma aka ɗaura aure da safe ƙarfe 9. Da yake ‘yan Bauchi tun ran Friday suka iso, suka sauka a hotel. An ɗaura aure, an ɗauki amarya da tawagarta wanda duka-dukansu mutum 15 ne. A cewar Papa za a ɗaura musu ɗawainiya ne in mutane suka yi yawa. Ba su isa ba sai bayan isha, gefen Sa'adatu aka buɗe musu. Suka baje suka huta gajiya. Suna santun wannan daula da Sa'adatu ta shigo. Minti 5 haka aka fara shigo musu da abinci da drinks. Wasu suka fara cin abinci, wasu suka fara sallah. Amarya dai na can kuryar ɗakinta da ƙawayenta uku. Idanunta luhu-luhu saboda kukan da ta ci. Karimatu matar Musa ce ke mata magiya kan ta ci abinci. Ta yi mata biris. Sa'adatu please, ki ci abincinki, ko kaɗan ne, rabanki da abinci fa tun jiya, so kike ki kashe kanki ne? Nan ma dai shirinta mata, bata magana ba. Ganin haka ya sa Karimatu ta fito falo, bata jima ba. Sai ga ta da Anti Mansura. Kallo ɗaya ta yi wa Sa'adatu, ta karɓi filet ɗin abincin, ta fara ɗorawa. Sai da ta cinye Anti Mansura ta fita tana murmushi. Dariya su Karimatu suka saka mata, ana zolayarta. Ashe ma yunwa take ji, ja'ira. Duk kukan munafurci ne, gobe iwar haka ta manta da su mama. Cewar Maryam tana cire sarƙa da ɗan kunnenta. Saddiƙa ta karɓe. To wai mai amfanin kukan, tun da gidan masoyinka ne aka kawo ka, kuma da yardarka, ni fa ba zan yi kuka ba in aure na ya zo. Harara Sa'adatu ta mata ta ce, Ai ke kam Saddiƙa babu wanda zai kai ki yin kuka ma. Gane fa za ki zauna. Za ki zauna a ƙasa ke ke kaɗai? To masu sauraro, A nan za mu dakata a kashi na biyar, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na shida domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.